Abu na ƙarshe dangane da abin da Kashim Shettima ya yi na ba da mota ga ɗan fim Adam A. Zango. Na farko, tambayar da nake da ita ga mataimakin shugaban ƙasa shine, muƙaddara Adam A. Zango yana cikin waɗanda suka tallata tiket ɗinku da kai ka zama mataimakin shugaban ƙasa, Tinubu ya zama shugaban ƙasa, Muslim Muslim kenan. To amma da Allah, a malamai na ƙasa-ƙasa waɗanda sun tallata wannan tafiyar taku, da Allah wane ne ka bawa mota irin wacce ka ba Adam A. Zango? Wannan tambayar kai tsaye ina yin ta ne ga mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashim Shettima. Mota da ka ɗauka ta miliyan 80 ka ba wa Adam A. Zango. A malaman da suka tallata Muslim Muslim ticket, waɗanda su ne har gobe 'yan Najeriya suke zagin su kan cewa sun tallata musu Muslim Muslim, an zo ana zalunta su, su malaman. Mutum nawa cikin su ka ba wa mota irin ta Adam A. Zango? Shine tambayata. Ba na ce baka ba kowa mota ba. Idan ka ba su mota a ɓoye, me yasa su malamai ka ba su a ɓoye, Adam A. Zango ka ba shi a fili? Ko nasu motocin da aka ba su na rashin gaskiya ne, su ba su cancanci a ba su ba, shi yasa da za a ba su sai aka ɓoye, ba wanda ya san an ba su? Ko kuma nasu da aka ba su ƙananu ne na miliyan 3 3 ko miliyan 4 4, su ba su isa ba, ba su kai ba a ba su mota mai tsada irin ta Zango? Sannan al'ummarmu, ku mutane ne marasa adalci, mutane ne wanda ba ku da tsoron Allah. Yanzu Adam A. Zango da aka bashi wannan motar ta miliyan kusan 100 wadda mataimakin shugaban ƙasa ya bashi, ban ga mutum ɗaya da ya kushe, in an samu wanda ya kushe ba da motar nan, ni ban gan shi ba. Amma duka waɗanda na gani masu yaban an bashi ne, su ne masa fatan alkhairi, su ne masa alasanya alkhairi. Amma na rantse da Allah, da malami ne aka bashi wannan motar, wallahi malami in aka ce yau ɗan siyasa ya bashi miliyan 2, miliyan 2 ko miliyan 5, in dai labarin ya je cikin al'umma, sai sun dinga zaginsa, suna ce masa malamin gwamnati ne, maci amana ne, an haɗa kai da shi za a zalunce su. Amma shi Adam A. Zango ba maci amana ba ne, ba haɗa kai da shi za a yi a zalunce ku ba, ba tallata muku azzalumai zai yi ba, ba ɗaure musu gindi zai yi ba. A'a, shi an yi daidai. Yanzu wannan adalci kenan irin naku. Shi yasa Arewa ba ta taɓa zama lafiya kuma ba ta taɓa tafiya akan daidai. Saboda me? Saboda rashin adalcin da mutane suke wa junansu. Yanzu shi wannan tunda ɗan fim ne, ya cancanci a ɗauki wannan motar a bashi a matsayinsa na ɗan nanaye, ɗan rawa. Ba yi da matsala da ku, kun masa fatan alkhairi. Amma wallahi da malami aka ba, wallahi tallahi da ya shiga uku a gurin ku, sai kun tsine masa albarka, sai kun zage shi. Shi yasa wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ga duk wani ɗan iska wanda in an ba wa malami wani abu a gwamnatance, wani ɗan siyasa ya bashi. Domin wannan ya buɗe, ya haska ƙarar cewa lalle abubuwa guda biyu. Na farko, malaman da suke shakkakku na in an ba su abu su dinga jin tsoron kar ku gani ku zage su, idan su ya buɗe, su san cewa ku ɗin mutanen banza ne, yan iska ne ku, ba abin da za ku iya yi, ba ku da adalci. Saboda haka shi yasa ni yanzu wani ɗan siyasa ya ɗauki mota ya bani, dan uwar motar zan haska ta, sai na haska ta media, na ɗaga mukullin. In mutum ɗa ne shi, uwarsa ta haifar, in ga mutumin da zai kafe ni ya zagen, in na ga dama in bar shi, na ga dama na sa ɗaure mun tsinan ne sai igiya ta yi saura. Na rantse da Allah. Saboda ga mutum nan a waɗanda kuke zagi na cewa sun tallata Muslim Muslim ticket, shi ba ma ya ciki. Amma yau an waye gari mataimakin shugaban ƙasa ya ɗauki mota ya bashi, kuna masa congratulation. Amma da waɗanda su suka tallata ticket ɗin Muslim Muslim za a ɗauki motar miliyan 5 a ba wani, za ku zage shi. Sannan su kuma malaman a gefe waɗanda suke ganin cewa wai su dinga ɗaga ƙafa ko su dinga ɓoye-ɓoye saboda ku, su da kansu ya tabbata su gane cewa ku wato hassada kuke gare su, kuma abin da kuke ba kuna yi ba ne ashe dan Allah, dan su ɗin su gyaru su matsa daga jikin 'yan siyasa. A'a, kuna yi ne dan kuna jin haushin su kawai. Abin da kuke so, ku ga rigar malami da faci, ku ga yana ci da ƙyar, sai dai ya zo masallaci ya nemi taimako a gurin ku, ku taimake shi, ku bashi na abinci ta yadda gobe za ku mangori. Haka kuke ba so ku gansu su malaman. Saboda haka shi yasa ni, kamar yadda na faɗa, ni ba malami ba ne ba, amma.
Sai wani ɗan siyasa ya ga ya kamata mai hudda da shi, ko na ga ya kamata ne hudda da shi, sai ɗauki abu ya bani. Wani ɗan shegiya ya fito ya gaya min wata maganar banza, na rantse da Allah sai na nuna masa cewa shi ƙaramin ɗan iska ne. Saboda gashi ɗan fim ne aka bashi mota, amma fatan alkhairi kuke masa. Ba wannan a cikin ku wanda ya fito wai mata kuke cewa ma wai motar ma wai ba a ma sallame shi ba da yayi aikin uwar me, aikin uwar me yayi. Malaman da suka tallata Muslim Muslim ticket ɗin, ku ga mun uwar me aka ba su. Shi aikin uwar me da kuke cewa wai abin ma da aka bashi wai yayi kaɗan, wai ya kamata a bashi aiki ne wanda zai dinga samun miliyoyi, saboda shi ya ɗauko Kashim Shettima ɗin ya ajiye shi a kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Saboda kun raina mutane. Don wannan motar ma da aka bashi bai cancance ta ba, bai cancance ta ba. Domin me aikin me yayi? A faɗa aikin da yayi. Malaman da suka yi aikin da ya fi nasa su ba su cancanta ba, ba a ba su ba. A ƙarshe ku malaman ku kalli irin rainin da 'yan siyasa suka yi muku, wallahi sun raina ku. Akwai malaman ma da suna iya zama da su Kashim Shettima ɗin, irin wannan kyautar da suke wa 'yan Kannywood, irin da suke muku, irin da suke muku, ko irin su Dan Bulki Komanda nan, ina jin ana cewa Dan Bulki Komanda zagin Kashim Shettima yake, amma ina jin wani cikin waɗanda suke tare da Kashim ya fito ya ce dan Kashim Shettima ya ba Dan Bulki Komanda miliyan 50, in labarin ya tabbata. Me zagin su ma cikin 'yan siyasa da 'yan nanaye sai su ɗauki miliyan 50, miliyan 100 da motar miliyan 80, 100 a basu. Amma ku malamai nawa ake baku? Nawa ake baku? Sai ku je ku ga mutum ku je ku ga shugaban kasa ko ga mataimakin shugaban kasa ya ɗauki miliyan 5 ko ya ɗauki miliyan 10 yana baka, kana malamin addini, babban malami ba ɗan ƙarami ba. Ni ina babban malamin addini, yanzu gaban ɗan siyasa ka ɗauki miliyan 10 ka bani, wallahi sai na jefe ka da kayanka. Miliyan 10 ka ɗin banza tsinanniya, me zan da ita? Ka ba ɗan fim miliyan 100. Ina bijimin malamin addini a ce na kai matsayin da su waɗancan malaman suka kai, kana ɗaukar miliyan 5 kana ban ko miliyan 10 kana bani, ai kai ma ka san ƙarya kake yi. Ai ni ko yanzu ne gaba da gaba da kai kana Kashim Shettima, wai ka dinga ɗaukan wata miliyan 5 kana bani, wallahi baka isa ba. Amma haka yanzu haka malamai ake ɗaukan miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 a ɓoye ma ana basu da motoci a ɓoye, saboda wai kar a gane an basu, saboda kar a gane a zagi wa'in 'yan iskan gari su zage su. Saboda haka sako na guda uku ne dama. Kashim Shettima, tambaya ta, motar da ka ba a Zango, malaman da suka tallata ku Muslim Muslim guda nawa ka ba? Malamai nawa ka ba irin waɗannan motocin? In ko baka ba su ba, amma shi dan fim ka ɗauka ka ba shi, to wannan zalunci kai, zalunci ne wannan kai. Kuma yana nuna malaman gobe gobe su ƙara tallata ka, gobe su ƙara tallata ku, tun daga irin rabon da kuke yi, irin rabon zaluncin da kuke, ai sun yi ku. Malaman halin su ne, gobe su ƙara. Saƙon farko. Saƙo na biyu shine, ni in wani ɗan siyasa ya ban abu zan nuna mutum in ɗa ne shi, in ya isa ya daɗe ya zage ni, in na ga ya kai matsayin da zan maganin sa a shari'ance in yi, in kuma wanda zan kafe ne in ci ubansa yadda nake so in kafe shi. Saƙo na uku, saboda haka to ku malaman sai ku san matsayinku gurin waɗannan mutanen. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Dan fim za a bashi motar miliyan 100, ko a dinga in an baku mota 406 ake ɗauka a baku, an baku motar miliyan 5, miliyan 3, an dinga ɓoye, kuna son ma kar a gane an baku, saboda ma kar wani kar a zage ku, kar a ce an baku mota mai tsada mai kyau.